Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. A wani gida, kashi na 8. Tun da Kulu ta shigo cikin kogo mamaki ya cika ta sakamakon kalaman da ta ji suna fitowa daga bakin mai bayani kamar haka. Sarauniya tana godiya tare da jinjina a gare ki jaruma. Lallai a wannan karan kina aikin da ya dace. Sarauniya ta ce a faɗa miki jinin jiya ya ƙayatar da ita. Ai kafin mai maganar ya rufe baki tuni jaruma ta matsa kusa da sarauniyar. Tasu wadda ganin ta ma abin tsoro ne. Ita dai na farko ba mutum bace ba. A yadda idonka zai ganta ma tabbas ta fi ƙwarangwal. Saboda tana da jiki matuƙa, amma kana ganin ta kaga dodanniya mai matuƙar muni. Tana da fuska mai ban tsoro wadda baka ganin komai a cikinta sai da ƙwadaƙwan idanuwanta masu munin gaske ga su jajawur da su. Matsawa ta yi dab da dodon tsafin su ta ɗaga ƙwaryar hannunta ta yi gaba gaba ɗayanta. Jikinta na rawa ta saita daidai wata babbar ƙofa wadda ta firgita Kulu don gaba ɗaya dodonniyar abar tsoro ce. Tana tsaka da tunani ta ga jaruma tana juya wannan jinin a wannan ƙofar wadda sai a sannan ta lura ashe bakin sarauniyar ne a haka. Bayan ta gama juyewa ne ta durƙusa gaban sarauniya ta haɗe hannayenta biyu tare da yin ƙasa da kanta alamar girmamawa. Sannan ta fara magana kamar haka. Sarauniya, ina cikin tashin hankali matuƙa. Sarauniya, gaba ɗaya tunanina ya ƙwace. Ina neman alfarma tare da roƙonki akan ki sa a binciko min sarƙata. Domin da wannan sarƙar nake iya duk wani siddabaru da nake yi. Haka kuma kin tabbatar mini in dai sarƙar nan ta bar hannuna to na gama yawo. Ni kuma bana so asiri na ya tono saboda ban gama cika burikana ba. Cikin Kulu ne ya ba da wata ƙara sakamakon jin abin da jaruma take faɗi. To wai wace ce ma wannan jarumar? Kulu ta tambayi kanta. Bayan ta san bata da mai bata amsa, tana cikin duniyar tunanin bata ankara ba sai ji ta yi. Kuka Anti Nafisa kawai take yi tamkar ranta zai fita, tana ta jijjiga Fatima ko za ta tashi. Amma ina, tuni rayuwar Fatima ta ƙare sai dai labari. Tana tsaka da kukan da take tunani da take yi ne tunanin ta yaya za ta ɗauki Fatima daga nan take yi a ranta. Ba zato ba tsammani kawai sai jin mutum ta yi a kanta ana magana. Dubinki ta cika, don haka kawai ki miƙa kanki. Jin maganar ta yi tamkar a mafarki, sake buɗe idanuwanta ta yi sosai don ta tabbatar da gaske ne abin da take gani ko ƙarya ne. Mama Labe ce a kanta riƙe da ƙugu tana kallon ta sama da ƙasa. Cikin hanzari Anti Hafsa ta ƙarasa miƙewa tare da nufo inda Mama Labe take tana faɗin, yauwa mama, don Allah ki zo mu taimaki Fatima. Yau ma kin ga an kashe mana ita, ta faɗa tare da nufo mama tana yunƙurin ta rungume ta. Bata ankara ba sai ji ta yi mama ta sa hannu ta hankaɗe ta ta baya tana faɗin, wallahi Hafsa yau kin gama yawo, Allah ya toni asirinki, na kama ki dumu-dumu kina zuƙe jinin baiwar Allah. Ashe daman ke ce kike kashe mutane a gidan nan? To wallahi yau kam kin bani mamaki kuma kin bani da ni. Dan ni da kaina zan tona miki asiri kuma sai an hukunta ki daidai da abin da kika yi. Wanda ma a kashe mana ke mu rabu da annoba gaba ɗaya mu huta. Tana gama faɗin haka ta sa kai ta juyawar ta ɓangaren ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akalifni khairan minha. Inna lillahi shine abin da Anti Safiya ta yi ta maimaitawa a cikin matsanancin tashin hankali. A lokaci ɗaya nadama da dana sani kaico gaba ɗaya suka dirar mata. Saboda yadda ta ji laifin kisa zai dawo kanta bata ji ba bata gani ba. Ganin zaman a nan ba zai fishe ta ba, hakan yasa ta duba wayarta tana neman lambar Bala mai gadin su. Bai ɗaga ba har sai da ta yi kira uku sannan ya ɗaga. A kiɗime take gaya mai inda take, nan yake ce mata baya gidan ya je ganin gida ɗazu. Hakanan dole ta shiga ɓangaren ta nemo Lami mai aikin su. Suka kama Fatima suka tafi da ita ɗakin su. Sa'ilin su Hafsa da Aisha sun yi baccin su, hakan yasa ba su tashi ba. Lallai jaruma kin tafka babban kuskure da kika yi sakacin da kika rabu da wannan sarƙar. Domin tsaron ki ce ita, don haka ki zauna a cikin shiri don asirinki yana dab da tonuwa a cikin wannan gidan. Kin fi kowa sanin yadda kika wahala kafin ki samu wannan sarƙar, amma kika bari ta salwanta. Don haka kin fi kowa sanin yadda kika sha wahala kafin ki samu wannan sarƙar. Don haka mu yanzu babu abin da za mu iya miki a kai. Dodanniya, a taimake ni. A taimake ni, ni baiwa ce mai nema a ƙarƙashin ubangidanta, ni baiwa ce a wannan gida sai yadda aka yi da ni. Don haka a taimake ni, duk rintsi duk wahala zan yi ƙoƙari, a faɗa min ko me zan yi ni kuma zan yi shi in dai sarƙata za ta dawo.
Ni ba na son sabuwa, tawa nake so. Jaruma ta faɗa cikin tashin hankali mara misaltuwa. Tana tsaye ta rasa me ke mata daɗi, kawai sai ji ta yi ana bata umarni, wanda sai da jikinta ya ɗau rawa saboda tsabar tsoron da ta ji ya darar mata a lokaci ɗaya. Sarauniya tana buƙatar ki kawo mata jinin mutane kamar haka: Hauwa Kulu, Hanif, sannan Abba. Mutuƙar kika kawo jinin su, to matsalar ki ta kau. Sai dai ki ji wani yana kuka, amma fa ba ke ba. Gyara tsayuwa ta yi sannan ta fara magana kamar haka. Mutuƙar asiri na zai rufu, to ko jinin waye zan kawo, don haka a bani lokaci. Suna gama tattaunawa suka sha jini, masu buƙatu aka biya musu, sannan suka tafi saboda kusantowar asbahi da ta yi. Ta hanyoyi mabambanta suka koma ɗakunansu. Tunda Kulu ta tura ƙofa ta yi ido huɗu da Fatima, wadda ta ɗashe ta yi fari fat, wadda ko baka san mutuwa ba za ka gane wannan sai dai haƙuri. Tuna kayan da ke jikinta ya sa ta ɗan tsaya, sannan ta sako kai ta shiga gaba ɗayanta. Cikin sauri ta cire kayanta sannan ta ja ta kwanta, idonta na kan Fatima, babu damar ta yi magana. Anti Safiya ce ta buɗe ƙofa, ta fito daga ban ɗaki, fuskar nan ta yi jawur, ido luhu-luhu. Kana ganin ta kasan ta ci kuka ta ƙoshi. Tana fitowa inda Kulu take ta nufa, tsuguna ta yi a gaban Kulu za ta yi magana, sai kuma ta fasa ta fashe da kuka. Anti Safiya, menene ya faru kike kuka? Baki bacci ba? Shi yasa idonki ya haka? A tare ta jero mata tambayoyi, maimakon ta amsa mata sai ma ta yo kanta da tambaya. Hauwa Kulu, ki taimake ni, ki faɗa mini gaskiya. Hauwa, ina kike zuwa cikin dare kuma me kike yi? Hauwa, menene alaƙar ki da kayan da kika sa jiya? Hauwa, wane ne ya kashe Suwaiba kuma wane ne ya kashe Fatima jiya? Ba tare da wani firgici ko tsoro ba, Kulu ta gyara zamanta. Sannan ita ma ta bata amsa kamar haka. Haba Anti Safiya, wannan wani irin tambayoyi ne haka kike yi min kamar kina zargina da kisan da ake yi a gidan nan? Gaskiya ni bana son irin haka, don haka ni ban san komai ba. Hauwa Kulu ta faɗa tana miƙewa tsaye, niyyar ta fice daga ɗakin gaba ɗaya. Riƙo ta Anti Safiya ta yi tare da faɗin, Hauwa, ni ba zargin ki nake yi ba, na tambaye ki ne saboda na san kin san komai akai. Faɗa min gaskiya shine zai kuɓutar da ke daga zargi, ɓoye min kuma shine zai sa ke ma a zarge ki. Ki sani alhakin kisan Fatima ya hau kanki, kuma zan alhakin kisan Fatima wanda kika yi ya hau kaina, kuma zan bar wa Allah. Ina nan ina zuba ido har sai Allah ya bayyana gaskiya. Tana gama faɗin haka ta shigewar ta ban ɗaki, inda ta yi wanka haɗe da alwala sannan ta fito. Tunda Mama Laba ta koma ɗaki farin ciki ya cika ta, don ta kasa komawa bacci. Tsabar murna tana son Safiya ta yi asirin Anti Safiya ya tono. A haka kuwa ta yi zamanta har sai da gari ya waye tana ƙullawa da kwancewa. Rabon da gidan ya hargitse irin haka kowa ya manta, sai dai da ke an ce idan maye ya manta uwar ɗa ba ta mantawa. Kowa a ruɗe, daga masu kuka sai masu kurari. Kowa yana ɗaukan alwashi kala-kala. Abba ma kansa hankalinsa ya yi matsanancin tashi, ya rasa inda zai sa kansa. Aisha kam tun da aka fara sabgar ta nemi waje ɗaya ta zauna tana tunanin ta hanyar da za ta fallasa sirrin da ta riƙe tun daren jiya zuwa yau. Yau kwana 2 da rasuwar Fatima, ba zato ba tsammani wasu daga cikin gidan suka ji sammaci. Daga cikinsu akwai Hauwa Kulu, Anti Safiya, Hajiya Nafi, Mama Laba da kuma shi kansa Abban kansa. Tunda sako ya iso wajen Abba yake ta sababi yana mita. Hajiya Nafi koko a jikinta cikin dariya da nuna ko a jikinta ta karɓa. Hauwa Kulu kuwa tunda ta karɓa ta shiga farin ciki mara misaltuwa tare da murnar tarkonta ya kama waɗanda ta ɗanawa. Anti Safiya cikin jimami ta karɓa ta ce Allah ya bayyana gaskiya. Sanda Mama Laba ta ji an kai wa Safiya, murna ta kama ta saboda tana so lallai sai ta ga bayan Safiya. Amma kuma sai gashi ita ma an kawo mata, aikan ba ƙaramin ruɗani ne ya ziyarce ta ba. Sai da ta yi da gaske sannan ta daidaita kanta. Gobe ne sadakar uku, kuma gobe za a shiga kotu domin a ƙwato wa Fatima da Suwaiba haƙƙinsu na kashe su da aka yi ba su ji ba ba su gani ba. Kowa a ɓangarensa shirye-shirye yake yi na shiga kotu, kuma kowa yana burin shine zai yi nasara. Lokaci ya yi, hakan ya sa kowa ya hallara a kotu, duk da dukkaninsu daban-daban suka je saboda kowa bai son ganin kowa. Hafsa ce kawai suka tafi ita da Hauwa Kulu, duk da ita ma Hafsan bata san me Hauwan take shiryawa ba. Masu saurare, a nan za mu dakata.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.